Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon na kawo mana wasu hanyoyi ne guda biyu da za ka yi amfani da su kai maganin abokinka mai maka bincike a waya. Saboda a wani lokacin za ka ga cewa wani abokinka zai ce kawai dan samu wayar ka, zan shiga calculator ko kuma zan shiga kyamara, amma da zarar ka bashi wannan wayar, bayan ka shiga mai calculator ko kuma ka bashi ya shiga, sai ga ya fito yana yi maka bincike a gurin da kai kuma ba ne ya ce maka zai shiga ba. Shine wani kawo mana wasu hanyoyi biyu da za ka yi amfani da su domin kai maganin wannan abokin naka. Hanya ta farko za ta bashi damar bayan ka shiga mai wannan gurin ba ta bar shi fita ba. A yayin da hanya ta biyu kuma ta fi tsauri shine ko ka bashi wayar taka ma ba zai taba ta ba, ba ta mai amfani ba, domin kuwa ko ya shiga ba abin da za ta yi mai, ko da a ce ya danna wani guri sensor naka ma gaba ɗaya zai koma inactive, wato wanda baya aiki, ko ya taba ba za ta yi mai wani aiki ba. Da wai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin gani yadda za ka yi wannan abu daki daki. Amma kafin mu shiga zuwa bidiyon, ina roƙon alfarmar da idan baƙo ne kai a wannan channel, da Allah ka daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Barkamu da dawowa. Hanya ta farko, kamar yadda na gaya mana, ta ba shi dama ya shiga. Wannan ita hanyar ba sai ka buƙaci kowane application ba, kawai za ka fara da shiga setting na wayar ka ne. Bayan ka shiga, sai ka nemo inda aka sa security, a wasu wayan kuma security and location, kamar yadda kuke gani, sai ka shiga. Da zarar ka shigo, sai ka taho nan ƙasa. A nan ƙasa za a ga inda aka sa screen pinning, kawai sai ka yi click a gurin. Bayan ka yi click a gurin, sai ka kunna shi. Da zarar ka kunna shi, kawai shikenan, wannan ka gama, sai ka fito. Kamar yanzu misali, idan abokin naka ya ce dan samu wayar ka dan shiga calculator, to abin da zaka fara yi shine zaka fara da shiga calculator taka ta wayan taka. Ka ga kamar yanzu ka shigo mai calculator, to yanda zaka yi ka hana shi ya fita daga wannan calculator bayan ka kunna wannan setting shine zaka fara da minimizing. Da zarar ka yi minimizing, sai ka danna wannan app din, wato wannan icon na wannan application din. Bayan ka danna, za ka ga daga nan inda aka sa pin, sai ka yi click a gurin. Bayan ka click haka, kamar yadda kake gani, shikenan, ko da calculation din zai koma ba zai ba. Da zarar ya gama, za ka ga idan ya danna ba ta bar shi ya fita ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, ko me zai danna ba za ta bar shi fita daga wannan gurin. Dole iya wannan gurin da ya gaya maka zai aiki, dole waya a iya nan za ta ba shi dama ya aiki. Idan kuma kana so ka cire bayan ya dawo maka da waya, kawai za ka haɗa ka danne madannin free button da kuma na back, sai ka danne su a lokaci guda. Kamar yadda kake gani yanzu, shikenan, ka danne, za ka dawo da kai fuskar wayarka, kawai sai ka cire key ka ci gaba da amfani da wayarka. Sai kuma hanya ta biyu da ta fi kowace sauri, kamar yadda na gaya mana, hanyar da wannan application din zai mai da sensor naka inactive, wato ko da a ce ya danna ma ba za ta ba shi dama ya komai ba. Kai tsaye kawai za ka fara downloading na wannan application, sai ka buɗe kamar haka. Yayin da link na wannan application yana a description na wannan bidiyo na aje maka. Kamar yadda kake gani, wannan shine fuskar application. To daga nan sama za ka ga wasu 'yan zaɓuɓɓuka. Idan ka ja wannan gefe ka zo gurin shake ɗin nan, to hakan ka gani shine inda za ka saita cewa da ka girgiza wayar taka ta sa kanta a wannan mode ɗin da ba za ta ga wannan abokin naka ya aiki ba. Idan kai nan, za ka ga wasu saita ne biya, wanda inda ce za mana bayanin su gaskiya bidiyon zai tsawo sosai, amma ka duba ƙasan kowane akwai bayanin shi a taƙaice yanda za ka yi amfani da shi ka fahimta. Ga upside down unlocking, kawai dai a upside down locking, kawai dai ba tare da na cika ku da bayanai ba. Idan ka duba annan, za ka ga wa'annan su ne hanyoyin da za ka yi unlock bayan ta shiga wannan yanayi. To idan ka jawo nan ƙasa, za ka ga ta sama long press na volume key kenan. Idan ka danne volume key ɗinka, za ta cire kanta daga wannan yanayi. Kawai mu yanzu bari mu ga mu sa a long press, a bari mu sa twice, a ha gani, volume down twice, bari mu sa na up, na sama kenan. Idan na danna volume ɗin sama su biyu, za ta cire kanta. To kai tsaye yanzu, kamar da kuke gani, bari na girgiza wayata. Kamar yadda kuke gani, idan ka duba nan sama, za a ga ta shata min mirror. To yanzu bari ku ga ko me zan yi. Ka gani, ko labule na jawo, da zarar na jawo zai koma, ba za ta bashi dama ya komai ba wannan abokin naka, ko me kuwa ka bashi. Iya nan gurin da kake gani wannan fuska, sai dai kallo wayarka, ba abin da ya isa da wayarka, dole sai dai dawo maka da ita. Yayin da kai kuma kana gama, kawai zaka danna volume su biyu. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi ta cire kanta. Nan kuma lock design shine inda zaka zo ka sake. Misali yanzu bari mu sa wannan, a ka sa mata dan wani kwalliya, ko da in ma baka so amfani da ita, zaka iya sa wannan bakin. Kawai kana sa wannan bakin, shikenan, zaka iya ragewa a karo. Yanzu kana girgiza, za ka ga wayar taka ta koma baki gaba ɗaya. Kaga in ka ba abokin ka wannan wayar, in ma baka son ka bashi ne, dole yana je yana gani, sai dai dawo maka da wannan wayar taka, domin ba abin da ta bashi dama yi. Kana gama, kawai sai ka danna volume key su biyu, kun ga ta dawo normal mode, sai ka ci gaba da amfani da wayarka.
A taƙaice wannan shine hanyoyin da zaka bi domin kai maganin abokinka mai maka bincike a waya. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Da Allah kada ka manta ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.